Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Inda a wannan bidiyon za mu nuna muku wato wani application ne mai matuƙar amfani. Inda wannan bidiyon yana ɗauke da wato a ma'ana sosai, yanda zaka ga ka kasance kana wato buɗe site site da sauransu, kana kuma da waƴansu password ko in ce waƴansu abubuwa masu amfani da kake son ka dinga wato aje su. So zan nuna maka wannan application da zaka yi amfani da shi ka dinga ajiye duk wani password ko kuma waƴansu rubuce-rubuce da suke da matuƙar muhimmanci, inda ko da ka canza waya ka ɗauko wannan application, duk abin da ka taɓa rubutawa suna nan. So kafin mu ci kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, a wannan application zamu je wato cikin Play Store. Kowa ya san Play Store kamar yadda kuke gani. Inda kana shigowa cikin Play Store zaka je alamar nima, wato gurin searching. Kana shigowa alamar searching zaka rubuta Keep Note kamar yadda kake gani. So kana rubuta Keep Note kamar yadda kake gani, zaka zo ka danna alamar search. Kana danna alamar search, gashi nan wannan application din shi ake bukatan kai downloading nashi. Idan ka shigo zaka ga alamar features nashi, inda kana tabawa kai tsaye bayan ka kammala downloading zaka zo ka danna alamar open. Kana danna alamar open, so anan zaka zaɓi Gmail ɗin da ka san ba za ka iya manta password ɗin shi ba, ko kuma ko da ka canza waya zaka iya dawo da wannan Gmail ɗin. So bayan ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi amfani da shi kamar yadda kake gani, so ga wani alamar plus a nan gurin, kana son ka yi rubutu, misali duk abin da ka zo ka aje a nan gurin. So ka ga kai tsaye wannan rubutun da muka yi gashi nan ya zauna a gurin. Kana ƙara dannawa, so duk wani password da kake so ka aje ko wani rubutu mai matuƙar muhimmanci, a nan za ka zo ka dinga saving nashi. So kamar yadda kake gani, a wannan abun ba iya na ya tsaya ba, za ka iya ajiye hotuna da sauransu. So kana zuwa nan gurin alamar wannan hoto, za ka danna alamar choose image kamar yadda kake gani. So zai kawo ka nan, misali za ka zaɓi duk wani hoto da kake buƙatan ka aje, sai ka taɓa alamar select kamar yadda kake gani. So kaga kai saving nashi a nan gurin. Yanzu misali muƙaddara za ka je ka goge application ɗin, sannan ka kuma downloading nashi kai tsaye. Kana kuma yin downloading, ka je kai saving, ka je ka wato login na wato wannan Gmail ɗin da yake kai, kai tsaye zaka ga wato duk hotunan da kuma duk wani abubuwan da ka aje a kai sun dawo. So wannan hanya ce mafi sauƙi da zaka dinga wato ajiye abubuwa da sauransu. So yanzu misali muƙaddara ka ga ka canza waya, ka ɗauko wannan application ɗin a wata wayar, kamar yadda kake gani zaka zo ka danna alamar get start kamar yadda kake gani. Kana taɓa alamar get start, to yanzu kaga babu hotunan da kuma sauran abubuwan da muka aje su, amma kana yin login akan wato wannan Gmail ɗin da kai amfani da shi da kai register da wannan application, zaka ga komai ya dawo. Yanzu muƙaddara misali ka zo ka taɓa kai tsaye, kana yin haka kun ga abubuwan da muka yi saving a ciki sun dawo. So wannan hanya ce mafi sauƙi da zaka dinga ajiye abubuwa. Sannan ba iya hotuna kaɗai ba, har wato voice zaka iya zuwa kai saving, ka yi magana mai muhimmanci ka aje, zaka gan shi kai tsaye. So na gode da kallon wato wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mu haɗu da ku wani bidiyo na gaba. Mun gode.